To sai mutanen Suleja, su Hausawa ne. Su zage-zage ne daga Zazzau. Rikicin sarauta ya sa aka je aka kafa Suleja da birnin Abuja. Ƙasar zage-zage ne. To amma to kaga su waɗannan Hausawa ne, su mutanen Suleja. To shi yasa za a ce Hausawa suna da yawa, Nufawa suna da yawa, amma su suka fi yawa, sai kuma Gwari. Gwari suna da yawa a jihar Niger. Tunda kaga su suna jihohi da yawa. In ka je jihar Kogi za ka same su, kamar yadda za ka samu Nufawa a jihar Kogi. Har Kwara za akwai Nufawa. In ka zo jihar Nasarawa akwai Gwari. Nan jihar Kaduna ma akwai Gwari. Plateau ma wani yankin shi akwai Gwari kaɗan. To suna da yawa, amma Allah bai zaunar da su waje ɗaya ba. Jihar Niger tana da ƙananan hukumomi yanzu 24.
Da huɗu ne ko?
Eh, tana da ƙananan hukumomi 24. Minna ita ce babban birnin. Kuma Allah ya albarkace su, sun yi shugabannin ƙasa guda biyu. Na soji.
Na soji.
Ibrahim Badamasi Babangida sun kifar da gwamnatin Muhammadu Buhari, sai aka zaɓo shi ya zama shugaban ƙasa. Ya yi shugabancin Najeriya na shekara 9. Lokacin ana goranta mashi cewar yana son ya yi 10 irin yadda Yakubu Gowon ya yi, amma Allah bai bashi.
Bai bashi iko ba.
Ya yi shekara 9 kuma masu amfani.
Masu amfani.
Don shi ya gina Abuja.
Shi.
IBB. Ibrahim Badamasi Babangida. Shi ya gina Abuja. Ko yau zai iya ɗaukan kashi 70 ko 80 na abin da ya faru na ginin Abuja. Shugaban ƙasa Ibrahim Babangida. Wato ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba. Shi ya dawo ma da capital ɗin. Murtala ne ya ayyana Abuja a matsayin birnin tarayya. Amma wanda ya assasa ta a zahiri shine Babangida. Shehu Shagari ya yi bikin independence, wato murnar samuwar Najeriya, a 1st October 1982. Ya yi buki a Abuja, amma ɗan ƙaramin buki ne wanda shugaban ƙasa ya zo ya yi, Shehu Shagari. Amma dai a dawo da Abuja ta zama birnin tarayya zaunanniya, to Ibrahim Badamasi shi ya yi wannan. To ya yi shugabancin Najeriya daga 1985 har zuwa 1991. Ko 1992. To lokacin a 93. 93 bayan an soke zaɓen Abiola. A 93 ya kauce ya bar mulki. To sai kuma bayan ya kauce sai Shonekan ya yi mulkin Najeriya. A Shonekan sojoji suka ture shi. General Sani Abacha ya karɓe mulkin Najeriya. Ya yi mulki har zuwa lokacin da Allah ya mashi cikawa. To sai majalisan kolin sojoji sai suka zaɓo Abdulsalami Abubakar ya zama shugaban ƙasa.
Ya zama Shugaban ƙasa. Shi ma Daga Niger State ne.
Shi ma daga Niger. Dukansu ma Daga gari ɗaya suke. Daga Minna suke.
Minna ne, na'am.
Shi Ibrahim Badamasi an ce asalinsa mutumin Rano ne a jihar Kano. Shi kuma Abdulsalami asalinsa shi ma daga Kano yake, Bahaushe ne. Dukansu Hausawa ne. Waɗannan shugabannin ƙasa biyu. Dukansu Hausawa ne. Da an dangana IBB da garin Wamako.
Wamako?
Eh, amma sai ya zo ya bayyana cewar a'a, yana da amini ne a Wamako. Amininsa wani masunci ne. Ɗan mai taru. To wannan amini nashi don kusanci sai aka ɗauka cewar Babangida tun yana ƙaramin soja yake zuwa Wamako wajen wannan amininsa. To wasu da farko sun dangana shi da garin Wamako, amma daga baya shi da kanshi ya ce a'a, yana da amini ne a Wamako, kuma saboda zuwan da yake tun yana ɗan ƙaramin soja sai ya yi abota da waɗanda ma suka zama kamar 'yan uwa saboda wannan zuwa da yake yi. Kuma ko da aminin nashi Allah ya mashi cikawa, sai ya riƙe 'ya'yan aminin a matsayin 'ya'yan shi. Hulɗar da yake na amana da wancan aminin nashi ya danka ma 'ya'yan mutumin.
To sai aka ɗauka cewar daga Wamako yake. To amma daga baya shi da kanshi ya clarify, ya ce a'a, kakana asalinsa daga Rano yake, duk da cewar sun ɗan yi kiwo, ba Fulani ba ne su, Hausawa ne. Ka gane ko? To shi ma Abdulsalami kamar history shi dai daga Kano ne, ban tabbatar da nashi ba. To duka kaga an samu shugabanni biyu a jihar Niger.
A jihar Niger.
Eh. Kano ma sun yi shugabannin ƙasa biyu, da Murtala Muhammad da Sani Abacha.
Da Sani Abacha. Ai muka zo jihar Kano ɗin, ai za mu fito da nata kusa. An ce mun wai dole ne wai jihohin nan 19 mu gama da su gaba ɗaya, sannan sai a faɗa, Allah babu iko, sannan a faɗa Lagos da sauran jihohin a kudancin Najeriya haka.
To sun Niger State, da za a bar harkar nan ta ta'addanci, a shiga harkar noma ta zamani, da jihar Niger za ta iya ciyar da ƙasashe 17 na West African sub-region, saboda Allah ya albarkaci ƙasan.
Ita jihar Niger za ta iya ciyar da ƙasashe
17 na West African sub-region, saboda duk abin da kake nema na amfanin ƙasa yana jihar Niger. Kuma kaga ga ruwa wanda Allah ya albarkaci ruwan da dukkan abubuwan da za a samu na cikin ruwa. Yawancin abubuwan da 'yan kudu suke amfani da shi a matsayin nama wanda daga ruwa ake samu, gangarowa yake daga kogin Niger. Ka gani? To in ya je inda ake tura ake kira tributaries, wato ƙananan rafuka. Ka gane ko? To shine sai kaga su kuma waɗancan na ƙasanmu, 'yan kudu, musamman mutanen Warri, mutanen Yenagoa, mutanen yankin wani yanki na jihar Rivers, sai kaga suna suma masunta ne. To duka wannan albarkan ya taso ne daga kogin Niger, ya haɗe da kogin Benue, sannan ya gangara zuwa kudu. Shine har ya shiga babban tekun da ake kira Atlantic Ocean. So jihar Niger ta haɗa abubuwa da yawa, banda na tarihi, banda na noma, banda albarkar ruwa. Sun samu dama suka yi shugabancin Najeriya. Kuma an samu mutane da yawa waɗanda 'yan Niger ne, sun ba da gudumawa ainun wajen ginin ƙasa. Kaga mataimakin Ahmadu Bello, Alhaji Abdu Makaman Bidda, shine mataimakin Premier Arewa. Ya zama kuma shine shugaban jam'iyyar NPC.